Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da rahotanni da labarurruka kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa a halin yanzu a jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, an fara gudanar da babban taron majalisar mashawarta, inda aka fara gudanar da wannan babban taro a birnin Yamai a zauren taro na Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai, inda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine shi ya jagoranci buɗe wannan taro, wanda ya bayani ciki dalla-dalla domin haɗin kai da kuma kira ga al'ummar ƙasa. Cikin wannan taro dai akwai gayyata da wakilan ƙasashen Mali, Burkina, ƙasar Chadi wanda suka samu damar halartar wannan gagarumin taro da aka buɗe, wanda za a ɗauki kimanin wajen sati 2 kenan ana gudanar da shi domin tantancewa da kuma tsefewa kan al'amura da ya kamata a ce an sa gaba a jamhuriyar Nijar. Sai dai a ɓangare guda, cikin rahotannin da muke ɗauke da shi akwai masu tofa albarkacin bakinsu da ma wasu rahotanni da muke ɗauke da shi daga jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma dangance da kira ga matasa tare da wayar da kansu akan abin da ya shafi muhimmancin zaman lafiya da kuma kawo haɗin kai don watsi da harkar ta'addanci da kuma tada zaune tsaye, wanda Idrisa Madaki shi ya jagoranci wannan al'amari da kuma wannan tawaga, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma sa za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa sanadiyar wannan taro na majalisar mashawarta ta ƙasa. Na sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Babban zauren shawara na Mahatma Gandhi shine ya ɗauki bakuncin wannan babban zaman taro na ƙaddamarwa da kuma soma zama na farko na majalisar shawarar ƙasar ta Nijar, inda Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya jagoranci ƙaddamar da majalisar. Wanda a jawabin da ya yi ya ce girka wannan majalisa tamkar daidaita lamurra ne don bin sahun sauran ƙasashen IOS da tuni suke da nasu majalisu, inda ya kira ga mashawarta na ƙasa da su yi amfani da nauyin da ya rataya a kansu don ci gaban Nijar da IOS da ma Afirka baki ɗaya. Alhaji Umaru mai bada shawara ne ga manyan mutane na Nijar da ma ƙasashen waje. Fatansu shine na wannan majalisa ta rinka bayar da shawarwari na gari.
Majalisa ce wadda take ta ɗauki ɗaukakin manyan sarakai da manyan malumma na ƙasa da manyan 'yan kasuwa da masu ilimi. Kamar kwamiti ne wanda zai ba da haɗin gwiwa da su ɓangaren soja waga ƙasa a samu a huddata daga cikin halin ƙaƙanikayi, domin kasan shi wannan revolution da aka taho, kasan akwai aikan da suke gaban mu saboda a maido wa 'yan ƙasa haƙƙin su. To don wannan ne muke fata ta ba da kyakkyawar shawara.
A jawabin da ya yi na buɗe zaman taron majalisar bayan ƙaddamar da ita, shugaban majalisar mashawarta ta ƙasar ta Nijar, mai martaba Dr. Mahmudu Hamidu Jingarai, wanda basarake ne na gargajiya, ya jinjina wa shugabannin majalisar riƙon ƙwarya ta Mali da Burkina Faso da kuma shugabannin majalisun dokokin na Chad da Ghana da suka zo tare da tawagoginsu domin ƙarfafa zumuncinsu da ƙasar ta Nijar. Inda a wannan zama na farko za a duba batutuwa daban-daban. Farfesa Dikko Abdulrahman ɗaya ne daga cikin mashawarta na ƙasa a jamhuriyar ta Nijar.
Za su nazari musamman mai zurfi saboda a gaya ma gwamnati menene ya kamata a yi ko kuma wani fanni ne ya kamata a gyara saboda a samu a gyara harakar tsaro. Akwai haraka ta nazari bisa abin da ya kamata a yi saboda a samu a sasanta 'yan ƙasa, shine ake kira reconciliation national. Akwai kuma yaƙi da za a yi gadan-gadan da duka irin aƙidoji wanda ke hana ma 'yan ƙasa samun dama su samu su tattauna bisa ga irin abubuwa wanda ya kamata su yi. Akwai kuma shawarar da za a badawa bisa tattalin arziki. Duka wannan nauyin yana akan wannan majalisa.
Sai dai da yake magana kan wannan zama na farko na majalisar, ganin cewa tun a baya nuna shakkunsa kan tasirin majalisar, Dr. Ato na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, ya ce ai an baro gini tun ran zane, tunda aka ce majalisar kawai aikin ta bada shawara ne.
Amma da an ce an ba su nauyi na tunani kuma da ba da shawara bisa ga fannin tsaro alal misali, ko kuma bisa ga yadda za a ƙara inganta kare dukiyar ƙasa, ko kuma a ce ana son su ba da shawara bisa ga yadda za a tsarin ilimi a ƙasar nan, ina ganin abun za shi yi mahimmanci kuma aikin nasu za shi yi tasiri zuwa ga ƙasa. Amma a yanzu ba mamaki a ɓata lokaci bisa ga fannunuka waɗanda fa'idar ba hakikan ba ce.
Da farko dai sai da ministan kula da tsaron cikin gida na ƙasar ta Nijar ya jan hankali ga mashawartan su kansu su kasance masu wannan aƙida ta haɗin kai da nuna juriya, kuma wannan zama da zai soma gadan-gadan daga wannan Lahadi za a shafe tsawon kwanaki 15 ana yin sa, inda kwamitoci daban-daban har guda shidda za su duba matsalolin da ke da nasaba da ayyukan da kowane kwamiti zai duba.
Inda a karon farko tun bayan kama ikon soji, a wani matakin samar da jerin shawarwari daga matasan ƙasar tare da faɗakar da su illolin shiga ayyukan ta'addanci, wata tawaga da ke magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ciki har da wani tsohon ɗan tawayen arewacin ƙasar, na gudanar da zagaye a yankunan ƙasar, inda ta yada zango a jihar Tawa, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
Aka waye gari a ɗauki wasu matakai wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratika da ake ta yi na lokacin siyasa sai muka ga har yanzu suna ci gaba.
In ya zan shi shugaban ƙasa bai ɗauki irin shawarwarin da matasa sun ka ba da ba a wannan da ya turo, to kenan shawarar tawa zai ɗauka.
Wasu kenan daga cikin matasan da suka halarci wannan ganawar, waɗanda kuma ke ba da jerin shawarwarin su ga wakilan tawagar. Wannan dai shine karo na farko tun bayan juyin mulkin da wata tawaga daga fadar shugaban ƙasar ta Nijar ke rangadi a faɗin ƙasar da nufin faɗakar da matasa illolin ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin jagorancin Idris Yakubu Madaki, wani tsohon ɗan tawayen da ya yi mubaya'a ga hukumomin mulkin sojin ƙasar, kamar yadda yake wa tashar DW ƙarin bayani.
Ka san zagayen da hishe mu cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya dangance da kira da matasa kuma da yin ra'ayoyinsu a kai. Ka san tun da Allah ya kawo waɗanga hukumomi namu sojoji cewa da CNSP saman mulki, sun yi kira ma ƴan ƙasa baki ɗaya ya ga irin wacce irin gudunmawa zai badawa don ci gaban ƙasa da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar, domin gaya musu wasu haɗarurruka da wani ƙalubale da za a iya fuskanta idan aka ɗauki makami da sauransu, na ganin cewa sun kiyaye da shiga cikin harkar ta'addanci. To kaji irin abin da ya hishe mu a matsayin mu na ƴan ƙasa, mu ko mun kaga hanya ce wadda muke iya ba da gudunmawa a kanta insha Allah.
To ko kun gamsu da jerin shawarwarin da kuka karɓa daga su waɗannan matasan, kuma za ku isar da su?
Abin da danganci shawarwarin da mun ka samu daga matasa, gaskiya sai mu ce alhamdulillahi. Tunda duka cikin ƙasar mu ta Nijar inda mun ka yawata, matasan mu sun ba da gudunmawa kuma sun ba da shawarwari masu kyau. To muna fatan Allah ya ƙara ba mu haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ɗaruruwan matasa ne daga sassa daban-daban na jihar suka halarci wannan ganawar, inda da dama suka ba da irin nasu ra'ayoyin ga tafiyar da suke buƙata su ga sojojin na yi. Bubakar Idrisa Kado mai inkiyar Papa na daga cikinsu.
Kaga dai kudeta da aka yi juyin mulki an ce za a yaƙi wasu abubuwa, musamman ma cin hanci da rashawa. Sai mu aka waye gari sai muka ga har yanzu wannan abun akwai shi, ba a ɗauki wasu matakai ba wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratika da ake ta yi na lokacin siyasa sai muka ga har yanzu suna ci gaba. Fuskan security ya kamata a ɗauki matakai masu ƙarfi, shawara ce aka ce kuma ita ce muke ba da, ya kamata a ce an ƙara ƙarfafa tsaro. Sannan kuma 'yan siyasa, tunda dai shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Sani soji ne, ya kamata in zai yi mulki a ce mulkin soji ne ake a bayyawar kusantar da kanshi 'yan siyasa.
Shi ma Salisu Jibo, wani wakilin ƙungiyar matasa ta ajikar Nijar, na cewa.
Lalle abin da mu muka ji daɗin shi na farko, ziyartar da ya yi muna shine wanda ya san duk wani wannan ta'addanci da ke faruwa a cikin ƙasarmu. To dangance da shawarwaki, mun ba da shawarwaki da dama. Shine na farko, sa matasa cikin hayyacin da za a yaƙi da zaman banza. Duk wani ta'addanci za shi rage a cikin ƙasarmu Nijar. Sa'an nan sun ba da shawarwaki kawo sauƙi bisa ga kan tsadar rayuwa.
To ko suna ganin shugaban ƙasar zai yi amfani da jerin shawarwarin da suka ba da? Bubakar na Hantsi wani matashin ne, yana mai cewa.
Mun kwatanta ma Madaki, idan ya zo shi kwatanta ma shugaban ƙasa. Tahiyya ta ƙasa sai an hidda son rai. Justice ta yi aiki nata da kanta da kanta, a bar mata huruminta, kuma sannan a bar wani kabilanci can na banza da wuhi da bai da amfani nan ne Nijar. Ya kamata shugaban ƙasa shi ma shi aiki da wannan saƙon, saboda shi ba dan ra'ayi ne na ya taho ba. Ashe ko in ya zan shi shugaban ƙasa bai ɗauki irin shawarwarin da matasa sun ka ba da ba a wannan da ya turo, to kenan shawarar tawa zai ɗauka.
Tunani ga yanayi na salula, lalle gara a zo kowa ya sani, ya san abin da ƙasar nan ke ciki. Za ku faɗa mana, muna godiya. Kuma mu ma insha Allah za mutane duk wanda ke da magana za a bashi lokaci yayi ku ji.
Ƙasa dai Nijar ce, kuma in Nijar ta gyaru duka mun gyaru. In Nijar na zanna lahiya, kowa na zanna lahiya. Tunda yanzu muka ɗauka misali Isra'il, Iran, duk wanda ke can ko gidan ƙasa kake hankalinka tashe. Yanzu Nijar hankalin mu kwance, kuma wannan ya nuna uwan mu ɗaya uban mu ɗaya Nijar. Tun daga mu yanda dai mutum zai cewa yana so ya gan ku yanzu ya zanna da ku, abin zai mai wahala. Kenan ya nuna Nijar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma ana sauraron kowa. Kuma alhamdulillah kun tabbatar mamu wannan magana aka yi ta ko ina za ta ji. To muna godiya da zuwan ku, za mu saurare ku insha Allah. Muna da shugabanninmu mutum biyu uku wanda za su yi magana insha Allah su yi sako.
Juin 2025, avec l'installation officielle du Conseil consultatif de la refondation CCR, couplé à l'ouverture de la session inaugurale de la dite institution. Placée sous le haut patronage du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, représenté par le Premier ministre Ali Mohamed Lamine Zeine, l'événement a enregistré la présence des présidents d'institutions sœurs du Burkina Faso et du Mali et des présidents des assemblées nationales des pays amis, à savoir le Tchad et le Ghana.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka kenan kamar yadda kuka ji, inda aka fara gudanar da gagarumin taron majalisar mashawarta ta ƙasa a jamhuriyar Nijar ɗin, inda kuka ji mabambantan ra'ayi da kuma kiraye-kiraye ga al'umma wanda suka yi ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, wanda dai cikin wannan taro an samu halartar gagaruman mutane, gagaruman wakilai daga jamhuriyar Mali, jamhuriyar Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi, wanda muke roƙo Allah ya sa a yi taron nan lafiya a gama lafiya kamar yadda aka fara shi. Mako guda 2 za a kwashe dai ana wannan taro domin tabbatar da ci gaba da kuma fito da shawarwari da za su kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar. Haka zalika kun ji saƙonni da rahotanni kan al'amura da suke kaiwa suke komowa, inda Idrisa Madaki ya jagoranci wata tawaga domin neman zaman lafiya da kuma haɗin kan matasa don ajiye harkar ta'addanci da harkar tashin tashina domin a zo a gudu tare a tsira tare. Idrisa Madaki dai ya jagoranci wannan tawaga domin kira ga matasa don ci gaban jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Allah ya ƙara tabbatar da ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin, ya kuma taimaki waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina, wanda ba su fahimta ba kuma Allah ka fahimtar da su, wanda ba ya son ya fahimta to Allah ga kaya shi. Allah kawo mana ƙarshen munafukai, maƙiya da kuma azzalumai, albarkacin annabi da alkur'ani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.